Suna yake ji, kuma ni ya kamata a ce na zafi.
Kamar yaya?
Eh mana, saboda na kama shi hannu dumu dumu ne ƙaton banza, kuma duk na san lokacin da yake faɗa miki duk na ƙarya ne.
Ba ƙaton banza ba ne, domin kuwa yana nuna min ƙauna. Kuma yana shiga cikin damuwa da ƙunci idan bai yi tozali da ni ba.
Yana nuna miki so da ƙauna, kenan zai iya sadaukar da rayuwarsa akan ki ko?
Abin da ya fi haka ma zai iya yi in dai zan kasance cikin farin ciki. Ya na ga ranka ya ɓaci? Saboda na ce ma yana nuna min ƙauna? Bayan kai baka damu da ni ba?
What?
A hakan ne kake cewa kana so na? Kana wulaƙanta ni, kana tozarta ni a duk inda ka ga dama, kuma kake ikirarin kai masoyina ne? Ba haka masoya suke ba. Masoya suna rayuwa ne cikin shaƙuwa da kuma kulawa, cikin tausayi da tausasawa. Cikin wannan wanne nake samu a gurinka? Baka da amsar da zaka bani ko? Na rasa dalilin da yasa zuciyata ta ƙi yin watsi da kai. Na rasa yanda zuciyata take jure wulaƙancinka.
Ƙaunar da take tsakanin zuciyoyinmu ita ce ta sa alaƙar zuciyarmu ta yi ƙarfi, ƙarfin da ba mai iya raba mu sai wanda ya halicci zuciyoyinmu.
Kalamanka ba za su yi tasiri a gare ni ba, domin babu tausayi ko tausasawa a cikinsu.
Kar ki fita daga cikin motar nan.
Babu amfanin zama da kai a cikin motar nan. Alhalin wutan ɓacin raina yana ƙara ruruwa ne daga cikin raina.
Haka nake, kuma haka nake ƙaunar rayuwa da ke. Ya zama dole ki yi rayuwa da ni.
Malamin ƙauna.
Me yake so in sa a yi miki oda?
Bana buƙatar komai.
Kamar yaya?
Sai da na ci na sha kafin na fito daga gida.
Wace irin magana ce wannan mara daɗi haka?
Ai dama kai duka abin da aka gaya maka na fuskar gaskiya. Juya shi kake. Gaskiya dai sunanta gaskiya, kuma babu abin da zai sa mutum ya bar gaskiya.
Haka ne. Fatima, amma kin san ina son ki.
Na sani.
Me yake damun ki ne? Amma ban saba ganin ki a cikin irin wannan yanayi.
Babu komai. Ka san yawancin lokuta ba ko da yaushe kake tashi a yanayin da kake so.
Amma
Za ka taimaka min
ba kya son gani na ko? Kin gaji da ni ko Fatima? Tambayar ki nake yi, amsar ki nake jira ji. Kamar ya? Ban gane abin da kike nufi.
Za ka samu zuciyata.
Saboda me?
Saboda wani ya riga ka.
What?
Malamin ƙauna ya ƙware.
Saurin idon naki ya kai haka har da ki kalli idanuna ki gaya min irin wannan kalaman.
Ka gani ko? Ba za ka taɓa lallaɓa mutum ba sai dai ka mishi tsawa.
Fatima, yi haƙuri. Kin san ba na son ga ɓacin rai a fuskarki. Haba Tima na, Timomo.
Waye zai ɓata min rai sama da kai? Ai ni kai ne matsala. Duk abin da nake maka na baka gani. Ko da wane lokaci zuciyata cike take da damuwa da kewa na rashin ganinka. Amma da ka zo sai begenka da nake ya disashe, ka tafi ka bar ni cikin ɓacin rai. Ta yaya ba zan shiga damuwa ba?
Idan dai ni ne rashin walwala da fara'a a cikin wannan kyakkyawar fuskar taki, zan gyara kaina, zan gyara harcena da kyakkyawan mu'amala, in dinga kullum cikin faranta miki rai. Dan Allah kar ki rabu da ni. Dan ke kaɗai ce a cikin raina, kuma ke kaɗai ce wacce zan iya furtawa kalmar ƙauna. Fatima, idan kika rabu da ni a cikin duniyar nan, sai dai in ƙara rayuwa cikin kaɗaici. Tabbas ba za mu rabu ba, ko da ƙaddara ce, domin ta san zafin ƙauna da raɗaɗi na rashin masoyi. Ba za ta taɓa zaluntar zuciyar da take son juna ba. Ba za mu rabe ba, Fatima.
Matuƙar daɗaɗɗen kalamai masu cike da ƙauna za su dinga fitowa daga bakinka. Zuciyarka tana mai ambaton sunan Zara ta gaskiya cewa ni kaɗai ce a cikin zuciyarka. To ba zan taɓa barinka ba, komai rintsi komai daɗi, sai dai mutuwa ta raba mu. Kalamanka na yau sun shige ni, ji nake kamar daga bakin malamin ƙauna, domin kalaman shi ba sa ɓuya.
Waye wannan malamin ƙaunar ne wai?
Furta kalmar so sai agun malamin ƙauna. Gyara illar so ne aikin malamin ƙauna.
Ga kamar fa akwai labari a fuskarka.
Tukuna dai bai tabbata ba, in ya tabbata na sanar da kai.
Amma ya kamata a ce an fara bani da shi. Na san labari ne mai muhimmanci.
Saurin me kake? Ni fa na ce na sanar da kai. A badan gidana.
Shikenan, ba damuwa, ina jiran ka.
Mece ce matsalar ka, Sagir?
Ƙauna ce matsalata. Shi sa tun da na samu labarinka, na tunkaro ka kai tsaye domin ina da yaƙinin cewa na kawo kukana inda za a share min hawaye.
Insha Allah.
Ba mu taɓa yin kwana 2 da ita ba mu faɗa ba. Kullum cikin faɗa muke kamar kaji. Ni kaina abin yana damuna sosai.
Gaya mun damuwar sai na san ta inda zan warware ma matsalar.
Laifina ne gaskiya.
Laifinka? Me faru to?
Saboda ba ta son gani na da kowa. Ni kuma tela ne. Harkokina na mata ne. Hakan ne yasa muke ta faman rigima da ita.
Gaskiya sana'a dole ce a rayuwa. Ba zai ka bar sana'arka saboda ita ba. Amma kasance mai rarrashin ta a lokacin da ta fishi. Saboda kishi a soyayya halitta ce kuma wajibi ne. Sannan kuma kowa da irin nashi. Kar ka fishi a yayin da ta fishi. Saboda hakan yana rusa soyayya duk ƙarfinta. Ya yake da wannan shawara. Na barka lafiya.
Malamin ƙauna, malamin ƙauna, malamin ƙauna, malamin ƙauna, malamin ƙauna, malamin ƙauna, malamin ƙauna.
Malamin ƙauna ne.
Ji mana. Kai ne malamin ƙauna?
Eh, ni ne malamin ƙauna. Lafiya?
Kai kake tara mata da maza kake musu ƙarairayi, wai kai malamin ƙauna. To ina son ko malamin me kai, ka fita daga harkar yarinya ta. Ka fita daga harkar budurwata. Kwata-kwata ka fita daga harkar budurwata. Amma idan baka ji ba, jikinka zai gaya ma. Malamin ƙauna indeed.
Malamin ƙauna, malamin ƙauna, malamin ƙauna, malamin ƙauna.
Alhaji, mune maku maraba da zuwa.
Mun gode. Hajiya, kun ga guri?
Wow. Turkash, Alhaji. I'm so surprised. Wannan gurin a Najeriya take? Sai ka je a Dubai?
Wannan magana faɗi ki ƙara. Yes Combined Business mu muka ƙware wajen share ma'amare hawayensu. Don mun ƙware wajen kawo ingantattun kayan kicin masu nagarta gami da kayan masarufi. Ina amare 'yan zamani. Alhaji, Hajiya, maza ku garzayo Yes Combined Business da ke Sahad Plaza da ke cikin kasuwar Wuse a Abuja, Najeriya. Don mun ƙware wajen kawo ingantattun kayan kicin masu kyau, masu rahusa gami da kayan masarufi. Farashi daidai aljihunka.
Muna nan a shop number 1 Sahad Plaza da ke kasuwar Wuse Market. Domin neman ƙarin bayani za ku iya tuntuɓar mu ta waɗannan lambobi kamar haka. Ko kuma sai kun zo Yas Combined Business Limited naku ne.
Sai ka ci ubanka wallahi. Ka sa mun je har tasha, har tasha suka ce za ka ba da kuɗi, za su ba da kuɗi, ba su ba da kuɗi ba.
Amma ni dai wallahi wannan ƙungiya ta 'yan tatin tatin ba ta kyau samun ba. Kalle da su kekiyar mace an kawo ni na an rufe ni. Maimako ku su ba ku kuɗin fe.
Za ka ci ubanka wallahi. Kai kana katan ka ce kai mace ne. Na gaya maka in ba ba da miliyan 17 ba wallahi kashe ka zan yi. Ke kuma da kike kina ta cin kwai, kina cin kifi, kin ga ina miki wasa da dariya. Billahi lazi yau ke ma ba kawo kuɗin ki ba duk kashe ku zan yi.
Amma dai
Ba da kuɗin da lambar da za a baka.
Kai, kamar shiru dalla.
Amma dai wannan ƙungiya kamfen fa na je kuka kamo ni.
Kai, ban gane kamfen kake ba.
Na je kamfen ƙungiyar tatin tatin.
Kana nufin kai dan tatin tatin ne?
Ni dan tatin tatin ne.
Wallahi za ka ci banka. Kana ganin yadda garin nan yake, kai za ka fa mana tatin tatin ko? Za ka ci banka wallahi. Da ma ƙungiyar musulunci kake da na dayalika. Amma tun da har tatin tatin kake, kudinka ya tashi da miliyan 11 ya koma miliyan 47.
Na shiga uku.
Koma ɗaki don ubanka. Ko in kashe
Ni gwada ka dinga kira na da sunana cikakkiyar ya mace. Ka kara kira na da ka fara ka dinga kira na da hamshakiya mandiya wallahi.
To dan ubanki hamshakiya mandiya, shiga cikin ɗaki.
Gashi ba ko fitika a jakata.
Ba shiga ɗaki.
Don Allah karfa asiri.
Ke kuma kin ga yadda mun kai da shi. Billahi lazi kar ki ga kin ci kwai da safe, kin ci kifi, kin sha madara, ki ga kin yi bulbul ɗin ki ki zaci ba zan karɓi kuɗi a kanki ba. Wallahi duk yanda nake da ke, gobe in ba kawo kuɗin ki ba zan kashe ki wallahi.
Zan sake ba da lambar da za a kira.
Ban ji me kike cewa ba, kina min magana.
Na ce zan ba da lambar da za a kira a kawo.
To ba ni namba. Da kin san da namba kike ta bari na muke buga waya.
080 64 66.
To. To bara mu ji. Hello.
Hello.
To mun ɗauki, me sunan ki ne?
Mariya.
Mun ɗauki Mariya.
Ka ɗauki wa?
Mariya mana, mai bulbul ɗin nan.
Ina ta raka ka?
Eh?
Ina ta raka ka?
Ban gane ina za ta raka ni ba.
Na ji ka ce ka ɗauki Mariya.
Eh, kuɗi muke buƙata.
Kuɗi?
Eh, masu kin mashin ne, masu kin mashin.
To.
Eh, mun ɗauke ta.
To me tai muku?
A sana'ar mu kenan. Za ka ba mu miliyan 20 mu sake ta.
Miliyan?
Miliyan 20.
Ta mece ce?
Ta uwarka ne. Yayin na ma magana kana ta menene?
Kai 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 kai.
Gashi nan, gaya masa.
Hello,
Freda, kina ina?
Ina gani a wani jeji ne.
Jeji kuma? Inna lillahi wa inna, amma ba su miki komai ba ko?
A'a, ba abin da suka mu.
Kina cin abinci?
Eh, ci hadda su kaza su.
Kame?
Eh.
Kame?
Eh, kaza.
Kai, dan ubanka yana magana, ya zai ka kawo miliyan 20?
To ku dan Fulani, ni ma ka gani nan, ina zan fito, wace hanya zan biyo ni ma ku zo ku ɗauke ni?
Mu ɗauke ga kuma.
A to, an ce tana cin kaza har da kwai.
Kai baka cin kaza?
To ni rabon danga kaza ma tun ran da aka yi wata ƙungiya ta tatin ta su kaddamar da ƙungiya. A nan aka dinga rabon kaza da lemo.
Lalle za ka ci ubanka wallahi. Wallahi za ka ci ubanka. Ke wannan ma ba kuɗi zai bayar ba. Mu je kawai ta buga aiki wallahi a kuɗi. Mu je ciki.